Zamani Media. Zamani Media. Zamani Media. Zamani.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran Zamani Media wanda ke zo muku duk ƙarshen mako. Sunana Ismail Lawal tare da abokiyar aiki na Ummul Khairu Abubakar. Da farko ga kanin labaran. Matatan man Dangote ta karɓi ɗanyen man fetur a karon farko a Najeriya. Mutum 81 ne suka mutu a harin Kaduna, in ji hedikwatar tsaron Najeriya. An kama 'yan sandan da suka roƙi Baturiya kuɗi.
Gwamnan Katsina ya ba da umarnin dakatar da wani malami kan zargin neman wata ɗaliba. Asibitin Babbar Riga ya yi magani ga mata 50 masu lalurar yoyon fitsari. A yau ne muka ɗauko rahoton abin al'ajabin da ya faru a cikin jihar Katsina.
Zamani Media. Zamani Media. Zamani Media. Zamani.
A ranar Juma'a ne matatar Dangote ta tabbatar da cewa ta fara karɓar ɗanyen man fetur wanda za a fara tacewa domin samar da man fetur da sauran abubuwan amfani. Sabuwar matatar ta Dangote za ta zama matata mafi girma a Afirka idan ta fara aiki. A cikin wata sanarwa da ta fito daga matatar, an ambato shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, yana cewa wannan mataki ne mai muhimmanci. Sanarwar ta ce matatar man Dangote ta sayi gangan man fetur miliyan 1 daga wasu manyan kamfanonin haƙo da ɗanyen mai. Ta ci gaba da cewa wani jirgin dakon kaya ɗauke da ɗanyen mai ya isa wajen sauke mai na kamfanin Dangote, inda ya juye shi a cikin manyan rumbunan aje mai na kamfanin matatar. A cewar sanarwar, wannan shi ne karon farko da kamfanin matatar man Dangote ta sayi mai ganga miliyan 6. NNPC ne ake sa rai zai samar da ɗanyen man fetur ga matatar a nan gaba, a cikin mako 2 zuwa 3 masu zuwa. A watan Nuwamba ne kamfanin na NNPC ya sanya hannu a kan wata yarjejeniya ta samar da ɗanyen man fetur ga matatar. Wannan dai wani lokaci ne da aka daɗe ana jira a matatar ta Najeriya, ganin cewa matatar za ta sauya harkokin man fetur a ƙasar. Duk da cewa Najeriya ce kan gaba wajen fitar da ɗanyen mai a Afirka, amma ba ta iya tace shi domin samar da man fetur na amfani a ƙasar ba, wadda ita ce kan gaba wajen yawan jama'a da ƙarfin tattalin arziki a Afirka. Hedikwatar Tsaro ta Najeriya ta ba da tabbacin mutuwar mutum 81 sakamakon harin kuskure da wani jirgin sojojin Najeriya ya kai a kan farar hula da ke Tudun Biri a ƙaramar hukumar Igabi a cikin garin Kaduna, a arewacin Najeriya. Manjo Janar Buba, daraktan yaɗa labarai na hedikwatar tsaron, ya bayyana haka inda ya ce mutum 70 ne suka jigata sakamakon harin. A baya dai hukumar ta ba da agajin gaggawa ta ba da rahoton cewa sama mutum 85 ne suka mutu sakamakon harin da aka kai. A yayin da wasu ƙungiyoyi ke cewa adadin mutanen da suka mutu ya wuce haka. Hedikwatar tsaron ta kuma ce daga yanzu za ta tabbatar da inda za ta kai hari kafin jefa bom. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce a ranar Juma'an nan ta kama wasu 'yan sandanta waɗanda aka gani a wani faifan bidiyo suna roƙon kuɗi daga hannun wata mata 'yar ƙasar Holland mai tuƙa babur a unguwar Ojon a kan titin Iseyin a jihar Oyo. Bayanin kama su ya fito ne a wata sanarwa da jami'in hulɗa da rundunar 'yan sanda ya sanar, inda ya ce an kama su ne saboda rashin ɗa'a wanda ba za a amince da shi ba da kuma hukunta su. Hukumar 'yan sanda ta yi Allah wadai da wannan aika-aika tare da bayar da umarnin hukunta 'yan sandan sa-kan da jami'an 'yan sanda da ke sa ido a kansu.
Zamani Media. Zamani Media. Zamani Media. Zamani.
Tashin kwata ne dai wannan wanda muke gyaggyarawa dai haka.
Allahu akbar. So na ga an ɗauke shi sana'a, kuma kai ma ka ɗauke shi sana'a. Wai ya abin shi ne?
Gaskiya ɗauke sana'a sai da dama ina ci abinci da shi. Mafi yawa.
Yanzu kamar ga taki nan da yawa, wani tsibi ina kallo haka, kamar ya kai ko kwatar tifa za a ce ko rabin tifa. Ya kamar ma'aunin shi yake kai a wurinka?
Ni a gare ni in zan saida shi yana kai 10,000 Allah ya kai.
Su wa'annan mambobin wa'anda kaga suna sana'a nan, tun farko kamun ma a ɗauki mutum koko kamun a yi ma mutum rijista, to sai an gaya mashi makamanci da irin wa'annan dokokin.
A matsayina na ɗan kasuwa kuma wanda yake sana'ar waya hannu, a kai ko kallo na kai ka san sai dai ka ce alhamdulillah. Domin ko ba komi a sana'ar waya ta mana riga, ta mana wando, ta mana sutura, ta mana aure, ta mana duk abin da ya kamata ta yi mana, ta mana muhalli. Babu abin da sana'ar waya ba ta yi mana ba.
Na ga 'yan adawa na hoto irin na zolaya. Wai dan a ganka Umaru Karame su kai wa duniya.
Bacin rashin sani ga jahilci ciwo na duniya. Allah yake da shi rai da lafiya, shi ne mutuwa 'Yar'Adua. Sunana Muhammad Sani Ibrahim Kofar Marusa Katsina, wanda aka fi sani da Alhaji Sani Bacha.
Zamani Media. Zamani Media. Zamani Media. Zamani.
Gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya ba da umarnin dakatar da wani malamin makarantar sakandare bisa zarginsa da niyyar neman ɗaliba da niyyar lalata. Hakan na ƙunshe ne a wata takarda da gwamnan ya rubuta wa kwamishinan ilimi a matakin farko ta jihar Hadiza Yar'adua. Umarnin gwamnan na zuwa ne bayan samun rahoton cewa malamin, wanda shine shugaban makarantar da ke ƙaramar hukumar Ɗandume, na neman ɗalibai mata. Sanarwar ta samu sa hannun daraktan yaɗa labarai na ofishin sakataren gwamnatin jihar Abdullahi Faskari ta kuma buƙaci da a yi bincike kan zargin da ake yi wa malam tare da ɗaukan matakan da suka dace. Gwamnan da yake amsar rahoton ya bayyana aniyarsa na ganin ya aiwatar da dukkanin shawarwarin da kwamitin ya aiwatar a cikin rahoton nashi. Sannan ya yaba ƙoƙarin kwamitin tare da yin godiya akan ayyukan da ya gabata. Babban asibitin kula da masu yoyon fitsari na ƙasa da ke Babbar Riga ya rarraba kayayyakin yin sana'o'i ga mata 50 da ya yaye bayan yi musu maganin yoyon fitsarin tare da koya musu sana'o'i daban-daban domin su dogara da kansu da lafiyarsu. Matan waɗanda aka rarraba gida biyar, an rarraba wa mata 10 injin saƙa da suka koyi yin saƙa da kuma keken ɗinki guda 10 ga mata 10 da suka koyi yin ɗinki da kuma injin ɗin kaɗa taliya ga mata 10 da suka koyi kaɗa taliya. Haka zalika, an ba mata 10 injin haɗa takalma da jakkuna da suka koyi haɗa takalma da jakkuna da kuma injin ɗin markaɗe. A yau ne muka ɗauko rahoton abin al'ajabin da ya faru a cikin jihar Katsina, a inda za ku ga wata mata mai sai da dankali. Ta bayyana mana an samu wani dankali mai ɗauke da sunan Allah. Za ku samu cikakken rahoton daga bakin wakilinmu Auwal Isa.
Ko sunana Firdausu Sani, na nan a zanna a 'yan Turaku.
Malama Firdausi, wani al'amari ne ya samu labari ya samu Zamani Media ainihin na cewa kina cikin wannan tuya taki sai ga aya Allah ta bayyana a cikin wani dankali. Ya al'amarin ya kasance ne?
Eh to, gaskiya da farko dai na zuba dankalin. Duhu ya fara wurin mangariba haka, bayan mangariba. Sai wani yaro ya ce man bashi dankali mai zafi yake so. Sai na zuba, ina zuba wannan dankali, take yanke sai kai wuta ta ɗauke ta mutu. Tana mutuwa sai dankalin sai na ga man yayi sanyi shi ma gabaki ɗaya. Ina ce a kuma hitila, na hita, na hita, na sa itatuwa, na sa irin ina neman ashana in sanya, ashana ma ban ganta ba, ta ɓace kwata kwata kamar ɗauke ashanai. Sai na ce a ɗauko man wayata, a ɗauko man wayata, ina haskawa. Na motsa haka, haka, ina motsa haka. Na ƙara motsowa, kawai sai na ga suna, sai na ga kamar rubutu a cikin dankalin. Sai na hiddo shi na aje shi gefe guda. Ina aje gefe guda, ina hura wutai sai ta kama. Wannan mai kuma ya cigaba da soyuwa, amma kingin dankalin wanda yake da wannan mai sunan Allah a ciki, dankalin bai soyu ba.
Shi a wannan dankali lokacin da kike hiƙa shi baki ci karo da sunan Allah ɗin ba?
Ni gaskiya ban gani ba.
To shi wannan dankali ko yana kusa?
Eh, gaskiya yana kusa.
To ko za mu iya ganin shi saboda mu gani?
Gashi.
Eh, haka ne. Kamar yadda masu kallo za su iya gani, ga sunan Allah nan ya bayyana. Ga sunan Allah ya bayyana a jikin wannan dankali, sai ya kasance ya fito kamar cikin irin sankara-sankara ko kuma irin dai dankalin nan dai an san yadda yake ɗanye baki ɗin nan a saman za a iya yankewa, to amma a ciki lallai ilahin ga sunan Allah subhanahu wataala ya bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Zamani Media. Zamani Media. Zamani Media. Zamani.
Manchester United da Borussia Dortmund na shirin musayar 'yan wasa, inda ɗan wasan Ingila Sancho mai shekara 23 zai koma tsohuwar ƙungiyarsa ta Bundesliga, yayin da kuma Manchester za ta karɓi ɗan wasa na gaba na Netherlands. Dortmund za ta karɓi fam miliyan 25.7 daga Manchester United. Chelsea a shirye take ta biya ko nawa ne domin karɓo ɗan wasan Najeriya mai shekara 24, Victor Osimhen daga Napoli a ƙarshen Janairun nan. Manchester United za ta sayar da ɗan wasanta na Denmark, Christian Eriksen a Janairun nan. Liverpool da Manchester United sun bi sahun ƙungiyoyi da ke farautar ɗan wasan tsakiya na Fulham ɗan ƙasar Portugal João Palhinha, sai dai Bayern Munich za ta takura da Palhinha mai shekara 28. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran wanda ni Ismail Lawal na shirya na gabatar tare da abokiyar aiki na Ummul Khair Abubakar, sai sauran abokan aikinmu Bishir Umar tare da Awwal MBT da Suleiman A. Suleiman. Mun gode, mu haɗe da ku wani satin.
Assalamu alaikum, sunana Umma Kulsum. A shekarun da suka gabata, Turawa sun ƙirƙiri kafa ta sadarwa. A wannan ƙarnin, wani kamfani ya zo, Zamani Media Crew Katsina. Ayyukan Zamani Media kamar su labarai, wasa ƙwaƙwalwa, ɗaukar biki, walima.
Sai ku ziyarci shafinmu www.zamanimediacrew.com.ng.
Allah sarki tashar Zamani Media.
Zamani Media.
Zamani Media.
Crew Katsina.
Crew Katsina. Allah sarki tashar Zamani Media, tashar zamani.